Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Abin da yau El Rufa'i cikas wajen tabbatar da shi ministan Tinubu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Malam Nasiru El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, yana cikin kila wakala wajen burinsa na zama ɗaya daga cikin ministocin Tinubu. Tsohon ministan Abuja yana cikin mutane 48 da Majalisar Dattijan Najeriya ta tantance su a zamanta na kwanaki da ta yi, amma daga bisani ta jingine uku daga cikinsu. Wannan dai wani babban koma baya ne ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda ya bada sunan gogaggen ɗan siyasar kuma tsohon ma'aikacin gwamnati don naɗa shi a matsayin minista a Abuja. Shugaban Majalisar Dattijai Sanata Godswill Akpabio ya ce 'yan majalisar sun gaza tabbatar da Nasir El Rufa'i da Sani Abubakar Ɗanladi daga Taraba da kuma Stella Okeke ta jihar Delta har sai jami'an tsaro sun gama tantance bayanai a kansu. Hakan dai na nuni da cewa majalisar za ta kuma tantance El Rufa'i idan ta gamsu da bayanan jami'an tsaro a kansa. Sanarwar dakatar da El Rufa'i a matsayin minista ya zo da matuƙar mamaki ga 'yan Najeriya, ganin wata 3 kacal da kammala aikinsa na zama gwamna har karo biyu a jihar Kaduna. A ranar 31 ga watan Yuli ne majalisar ta katse hutunta ta koma aiki don tantance mutanen da Tinubu ke son naɗawa ministoci, ciki har da El Rufa'i. Bayan kammala aikin tantance sabbin ministocin da ta tabbatar da su a ranar Litinin, majalisar ta tafi hutun da ta fara, inda ake sa ran sai cikin watan Satumba za ta dawo domin ta ci gaba da aiki. Don haka ake sa ran shugaba Tinubu zai rantsar da majalisar ministocin ba tare da El Rufa'i ba daga farko. Nan da kowane lokaci ana sa ran shugaba Bola Tinubu zai rantsar da ministocin da majalisar ta tabbatar da su su 45 da kuma tura su ma'aikatan da za su fara aiki gadan-gadan. Duk da haka, idan daga bisani majalisar dattijai ta tabbatar da shi minista, ana ganin tsohon ministan na Abuja zai iya samun wata hamshakiyar ma'aikata kuma ya zama jigo a gwamnatin Tinubu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.